Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solutions. ‘Yan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai albarka, da ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba da dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, shi ne yadda za ka yi updating application naka daga tsohon script zuwa sabon script, ko kuma yadda za ka canza script naka. Wannan bidiyon na waɗanda already suke da website ne, suna so su canza su saka wato sabon script ɗin da suka ga mun yi bidiyo a kai, amma kuma ba sa buƙatar users ɗinsu su ɓace ko kuma su samu wani issue. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi amfani ka canza script kai tsaye daga wannan tsohon script zuwa sabon script, kuma users ɗinka su ci gaba da amfani da website lafiya ƙalau ba tare da website ɗinka ya tsaya ba, ba tare da an samu wani matsala ko kaɗan ba. Bari mu je kan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ne tsohon website ɗin, shi ne yanda template nashi yake. So wanda za ku gani ga ya nan, idan ka shigo login za ku ga yadda login nashi yake. Already kun riga kun san yadda yake, kun riga kun san yadda register shi yake. So ɗaya daga cikin abubuwan da ake yin complain a wannan tsohon script da ya sa muka yi gyara a kan shi, muka fitar da updating, shi ne misali wannan script, idan aka zo gurin forget password, mafi yawanci forget password baya yi. Sai kuma idan aka yi login, Sai kuma idan aka yi login, mutane suna ƙorafi users ɗinsu ba su san inda za su ga account number ba, sai sun shigo nan, an shigo wani guri sannan ake generating account number. A sabon version kuma mun fitar da account number waje, da zarar mutum ya yi register zai ga inda zai generate account number a home page nashi. Sannan mutane suna complain akan sauran features ba su yi, kamar cable subscription da sauransu. So shi ma wannan yana cikin gyaran da muka yi da sabon script kamar yadda za ku gani. Kuma mutane suna complain akan delay. So shi ma wannan sabon yana cikin gyaran da muka yi. So wannan shi ne tsohon wanda wannan kuma shi ne sabon. Wannan za ku ga ko fita kai, in dai ka daɗe da fita, ba zai dawo da kai ba. To kamar yadda za ku gani, kun ga wannan ga account number nan, ba sai mutum ya shiga ko ina ba, zai iya copy account number ya je ya yi wannan. So kamar yadda za ku gani, profile ya dawo da ni, bari in sake login ku ga. To kamar yadda za ku gani, ga ya nan, bari in nuna muku forget password ɗin shi ma ku gani. Bari a yi log out. To kun ga wannan forget password yana yi lafiya ƙalau da duka sauran features ɗin da aka sa a ciki. So idan kana so kai ma ka canza website naka zuwa wannan sabon script ɗin, so idan kai mana magana za mu saida ma wannan script ɗin sabo a farashi mafi sauƙi. So misali idan kana da website, kamar misali yanzu wannan website ɗin muna so mu canza mai script ne ya koma zuwa wato ainihin wancan script ɗin na sabon updating. So yanda za ka yi da farko shi ne za ka shiga cikin cPanel naka. Idan ka shiga cikin cPanel naka, so sai ka tabbatar wayanka yana a desktop site, browser ka yana a desktop site, shi ne abin da za ka yi na farko. Bancin ka riga ka yi wannan, so sai kuma abin da za ka yi next shi ne sai ka shigo nan gurin file manager. Idan ka shigo file manager ya buɗe ma guri kamar haka, so sai ka shigo wannan folder inda script, inda wato ainihin website ɗinka yake. Misali wannan public_html. So yanzu da muka shigo, kun ga a nan website yake. So amma shi wannan website ɗin shi yana akan subdomain ne, ba akan ainihin main website ba. So misali sai mu shiga wannan, sun ga a nan shi website ɗin shi yake, app.danbakodata.com.ng. Idan kuka duba link ɗin za ku ga haka yake. Kun gani ko? Za ku ga app.danbakodata. So website ɗin shi yana akan subdomain. So amma bari mu yi bayani akan public_html. Bari in dawo da website ɗin akan public_html ta yanda za ka gane. So kamar yadda za ku gani, yanzu mun dawo da website ɗin akan ainihin domain nashi ta yanda kai ma za ka gane. So misali idan kana so kai ma ka canza website naka ya tashi daga wannan Zuwa wannan sabon template ɗin. Abin da za ka yi, kamar yadda na yi bayani, za ka shiga cikin cPanel naka. Idan ka shiga cPanel, sai ka shigo file manager. Idan ka shigo file manager, sai ka shigo public_html. A nan za ka tarar da duka wancan tsohon script ɗin. To, abin da za ka yi daga nan shine za ka zo ka yi marking. In ka taɓa ɗaya, to idan ka yi zooming a sama, za ka ga inda aka sa select all. So idan kuma a kwamfuta ne, ka ga kawai kana taɓa na farko, za ka je ƙasa kawai ka sa ka danna shift, sai ka danna ka yi marking all. So kun ga yanzu misali na riga na yi marking all. To wannan script ɗin ban da buƙatar shi, saboda haka goge shi zan yi. Sai ka taɓa wurin delete ɗin nan. So in ka zo gurin delete, za ka ga skip the trash and permanent delete. So kada ka danna skip ɗin nan, saboda akwai abubuwan da muna buƙatar su, tunda ba ma so mu rasa database, connecting ɗinmu ya sauka akan database. Design kawai muke so mu canza, ya tashi daga tsohon kala zuwa sabon colour. So saboda haka sai ka yi delete ba tare da ka yi skipping, ba tare da ka yi ticking wannan ba. Kada ka yi ticking wannan, sai ka taɓa confirm. So kun ga yanzu mun riga mun yi deleting komai. Yanzu idan muka shigo website muka yi wannan, website ɗin ba zai buɗe ba, an riga an goge script ɗin. So sai ka zo ka saka wannan sabon script ɗin wanda za mu baka. Idan kai ma kana so ka yi updating, so sai ka koma cikin file manager naka, ka shigo nan inda aka rubuta upload ɗin nan, zai kawo ka inda za ka yi uploading na wannan script ɗin. Sai ka zo ka taɓa select file ɗin nan. In ka taɓa gurin select file ɗin nan, zai baka option, sai ka zaɓi select file. So sai ka zo wannan script ɗin, mutane da yawa suna complain idan muka tura musu file ta cikin WhatsApp ba su san yadda za su yi uploading nashi ba. To yanda za ka yi, misali idan ka shigo wayan, in dai wayanka Android ce, to idan ka shigo nan inda waya kake amfani, za ka ga wannan ɗiga guda uku. So idan ka taɓa su, za ka ga sunan wayanka a nan, ko kuma an rubuta phone, ko kuma sunan wayanka. To sai ka shiga, in ka shiga ka ga zai kawo ka kamar ainihin cikin file manager ɗin wayanka. In ka zo nan, sai ka shiga folder Android. Idan ka shiga folder Android, za ka ga media, sai ka shiga folder media. Idan folder media ɗin nan ta buɗe, idan normal WhatsApp kake amfani da shi, za ka ga wannan com.whatsapp ɗin nan. Idan kuma business WhatsApp kake amfani da shi, za ka ga com.whatsapp w4b, shi ne business WhatsApp. So idan normal WhatsApp ne kake amfani da shi, a nan za ka shiga ka nemo file ɗin da aka tura ma ta WhatsApp, document kowane iri ne, a nan za ka nemo shi. Idan kuma WhatsApp business ne, a wannan mai W4B za ka shiga. So ni nawa WhatsApp business ne, sai ka shiga. To idan ka shiga, zai nuna ma WhatsApp business, sai ka ƙara dannawa, zai ƙara kawo ka nan, sai ka zaɓi media again. Idan ka shiga media, zai baka gaba ɗaya folders ɗinka na WhatsApp. Sai ka shigo wannan WhatsApp business document ko kuma WhatsApp document idan normal WhatsApp ne kake amfani da shi. Sai ka shiga. So yana shigo ka a nan, so a nan za ka ga script ɗin da muka tura ma, a nan za ka gan shi. So mu da yake mu muka tura, ka ga ba a nan za mu gan shi ba, a cikin send, cikin abubuwan da muka tura za mu shiga, sai mu nemo shi. So za ka ga file ɗin kamar haka, Mamus Data Pro. So sai ka taɓa shi, kana taɓa shi zai kawo ka guri kamar haka, za ka ga nan ya fara loading. So da zaran ka yi uploading file naka, za ka jira shi ya gama loading har ya kai 100% kuma ya koma green. So bari mu samu skipping. So ga nan ya yi 100% har ya yi green. To da zaran ya kai 100% nan kuma ya koma green ɗin nan, sai ka zo ka taɓa nan go back to home ɗin nan za ka taɓa. Kana taɓawa zai dawo da kai cikin file manager, za ka ga script ɗinka ya shigo. So sai ka zo nan ka yi extracting nashi, ka danne shi, kana danne shi zai baka option kamar haka, sai ka yi extract. Idan a kwamfuta ne, sai ka yi extracting nashi. So kana extracting, shikenan, za ka ga script ɗin ya riga ya zauna. So bayan ka riga ka saka wannan sabon script, wannan mun riga mun gama da shi, .zip ɗin nan za mu goge shi, permanent delete. Sai ka zo nan core ɗin nan, shi ma ka goge shi, permanent delete, kamar yadda za ka gani. Sai wannan app ɗin nan, access ɗin nan, shi ma sai ka goge shi, permanent delete. So bayan mun riga mun goge wannan foldodin guda uku, muna son mu dawo da core ɗin nan da access.
Saboda me? Saboda website ɗinmu ya ci gaba da aiki kai tsaye. Yanzu kamar misali in muka shigo yanzu muka yi refresh, yanzu in muka shigo za ku ga website ɗin ya buɗe. So za ku ga ga nan website ɗin ya buɗe, ya dawo kalan wannan. So amma me, ko mun yi login, login ba zai yi ba. So yanda za ka yi komai ya ci gaba da tafiya shine za ka koma wa'innan folders ɗin da muka goge da core da access, sai mu dawo mu shiga trash, sai ka duba inda aka rubuta view trash ɗin nan. In ka shiga za ka ga ga wannan folder na access, sai ka taɓa shi. In ka danne shi zai nuno ma option, cikin options ɗin zai nuno ma za ka ga restore, sai ka taɓa restore. Sai ka zo nan shi ma wannan core ɗin, in ka taɓa shi za ka ga restore, sai ka taɓa restore, ka yi restore nashi. So shi kenan, yanzu mun riga mun gama, mun riga mun yi replacing da tsohon script da sabon script namu. Bari mu sake dawowa. So yanzu in muka dawo muka yi refresh, za mu ga website ɗin ya dawo ya buɗe lafiya ƙalau. So amma dai logo da wannan ba namu ba ne, shi logo sai an canza su. Sai muka shiga login, kun ga ga nan ya yi login, kun ga ga logo, ga suna nan da komi. So bari mu yi login mu gani. To kun ga ga nan komai ya canza, ga account number nan da komai, kun ga ya canza daga na ɗazu ya dawo wannan. To yanzu abu ɗaya abun da za ka yi kawai shine editing na hotuna home page, wannan landing page ɗin ne yanzu kawai shine kawai abin da ya rage za mu yi editing. Idan muka koma za ka ga shi landing page ɗin har yanzu suna bai canza ba kuma logo bai canza ba. To yanda za ka yi, already daga nan za ka iya komawa ga tsohon bidiyo, ga bidiyon da muka yi na yanda ake amfani da wannan sabon script ɗin. Za ka iya zuwa can ka ga yanda za ka yi editing wannan home page, ko kuma bari mu nuna a taƙaice. Bancin ka riga ka gama wannan, abin da za ka yi next shine sai ka zo nan waƴannan foldodin ga su nan duka, ka je ka yi editing ɗinsu. Index.html ka yi editing, duk inda ka ga an rubuta @data ko Mamus data, ka canza shi ka sa sunan application naka. Sai kuma wannan logo favicon ɗin, sai ka goge shi ka saka naka logo favicon. Kamar misali, bari mu shiga nan mu ɗauko, mu shiga access. In ka shigo access ka shiga img, to za ka ga ga wani ga favicon ɗinka nan. So daga nan kana iya moving nashi, sai ka copy nashi ka iza shi home page. In ka taɓa copy zai kawo ka kamar haka, sai ka goge ka bar shi public_html, sai ka taɓa copy file. Za mu gani ya zo. So ga nan ya zo. To shikenan, daga nan yanzu shikenan ka riga ka gama. Users ɗinka da sun zo kawai sai dai su ga design ya canza, ba wani abu wanda zai tsaiko da za su samu, za su iya shiga su sayi data su yi komai, komai nasu zai ci gaba da tafiya, kawai design ne ka canza. So wannan shine yanda za ka iya canza, yanda za ka yi updating website naka daga tsohon script zuwa sabon script. So guys, idan wannan bidiyon ya burge ka, ku danna mana liking kuma ku yi comment, kuma idan baka yi subscribing ba, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, kuma ka danna alamar ƙararrawa wanda za a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, kuma ka yi mana sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode sosai da kasancewa da Mamus Digital Solutions.